وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. Yan uwa, ine muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 20 ga watan Almuharram, hijira ta babba dan babba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1430 da 45, wanda ya daidai da 7 ga watan 8 shekara 2020 da ainihin wato uku. A wasu mutane akwai wata shubaha da take da muhimmanci. Akwai wata shubaha da take da matuƙar muhimmanci da ya kamata in yi tahalilinta kafin in shiga cikin abin da nake so in yi magana a kansa. Wannan shubahar kuwa ita ce, a so da yawa za ka ga mun zo muna karatu kan wata matsala, sai ka ga wani yana rubuta cewa a yi alagafarta malam, mun zo nan mun shagaltu, a ga 'yan uwan can a guri kaza ana riddantar da su. Ya kamata mutane su gane riddantar da al'ummarmu da ake riddace nau'i iri guda biyu. Akwai riddantar da su wanda ke wajen musulunci ya shigo ya fitar da su, akwai kuma wanda suke da sunan rigar musulunci haka suke riddantar da mutane, suna sa suna barin abin da ya shafi addinin musulunci. Bari in gyara, na yi zumin ɗinsa ne a farko, kuma bai kamata in yi zumin ɗin ba. Akwai riddantar da su da ake yi a farko wanda bai a so yanzu kaman rigimar da aka yi ta yi na wannan Malam Usman Mai Dubun Isa, wanda aka ɗauke shi aka kai shi kotu akan abin da aka ci yana cikin littafin shi wancan shehin malamin. Na kawo wanda suka bibi sun ji abin da na karanto. Babu wani abu nashi wanda ya rage Allah subhanahu wa ta'ala ake ma wanda bai ce Shehu Ibrahim yake wa ba. Sallarsa, azuminsa, aikin hajjinsa, daga ƙarshe ya tiki ya ce Shehu Ibrahim shine tauhidul kirami, wato shine tauhidi na manya-manyan bayan Allah gabaki ɗaya. So wannan shine. So mu a mahanga ta musulunci ta Ƙur'ani da sunna, billahi allazi la ilaha illahu, akwai aƙidun da wasu ke ƙudurcewa da sunan musulunci. Ko da mutane sun maka hukuncin musulmi a duniya, to ban ga yadda za a yi ba ka je lahira Allah ya karɓe ka kana musulmi da wannan aƙidar. Yana da kyau mutane su gane haka. So yanzu ana magana ne a sannan ba mamaki wani ya ce to ai yanzu wata musifa ta tunkaro, ita ya kamata a tunkara. Sai mu ce maka ai babu babban musifar da ta wuce a zo a shiga alfarmar Allah subhanahu wa ta'ala. So shi wannan Malam Harisu yana wasu maganganu wanda dama Fadar Begi ya taɓa yin kwatankwacin irin wannan a baya. Ya ce ya taɓa mafarki a ru'uya ne ya ga Annabi tare da Shehu Ibrahim Inyas. A lokacin ne yake cewa manzon Allah, ya Rasulullahi, kai ne masanin Allah tun Allah ba shi da suna Allahu. Haka shi Fadar Bege ya faɗa, ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai ga shi wannan yanzu ya zo yana ƙoƙarin ya nuna wa duniya cewa a hatta sunan da Allah subhanahu wa ta'ala yake da shi, wannan sunan sai da Allah maɗaukakin sarki ya arawa manzon Allah. So zan zo zan saka shi, za ku ji. Idan kun ji, sannan sai in biyo sai in yi ta'aliki a ji me ya faɗa. Wanda duk zai yi zagi ya daɗe bai yi zagi ba, ko me za ka yi ka daɗe ba ka yi zagi ba, amma ka zo mutane ba sa jin kunyar su keta alfarmar da take ta Allah ce, wanda da manzon Allah zai dawo duniya su zai fara yaƙa kafin ya yaƙi kowa. Sannan kuma su zo su ce wai suna so a yi musu shiru, kada a yi ainihin wato magana. Ba yadda za a yi. Ba mamaki zan saka daga kwamfuta, za ku ji inda shi Fadar Bege yake faɗi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine masanin Allah. Kwamfuta za ku ji Tun Allah ba shi da suna Allahu. Amma kafin mu je kan na shi wancan nashi, bari mu tafi na kan wannan. Na farko shi wannan, bari ku ji abin da yake.
Wa zai baka bayan annabi?
Can kuma zance na annabi, ai hakikatan na Allah shi, amma ido
Wa zai baka bayan annabi?
Can kuma zance na annabi, ai hakikatan Allah na nan Allah shi, amma idonka da ainihin girmanka, darajanka, ya kaɗan ka ga Allah shi ya kawo siffar shi ya ajiye maka, shine Muhammadu. Annabi siffa ne na Allah.
Kun ji abin da wannan ɗin ɗariƙan yake faɗa? Idan ka ba zai yi ba ka iya ganin Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo sifarsa ya ajiye, shi ne annabi. Kenan wanda duk ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Allah subhanahu wa ta'ala ya gani. Mana wanda suka ga annabi suka rayu da shi, da kafiransu da musulmansu, sun ga Allah subhanahu wa ta'ala, amma sun ga sifar Allah, ma'ana sun ga Allah subhanahu wa ta'ala a madadin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan kenan. To ba wannan ba nake so in yi amfani da shi, bari akwai wanda nake so in yi.
Shi yasa duk wani abin da ka ga janibin annabi, iya kada ka ce mai Allah ne shi. Komai ka faɗi ja'izi ne, malum masu yadda da haka. Kan haka mai shi ya ce annabi bayarwar shi yake.
To kun ji, duk abin da ka faɗa a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana iya faɗa in baka ce mai Allah ba, ja'iri ne. To yanzu sai aka samu wanda shi ya ce a'a, hatta sunan Allah ma, sunan Allah subhanahu wa ta'ala wannan da lafzul jalala Allahu, sai da Allah Maɗaukakin sarki ya ara ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wannan sunan. Bari a za ku ji maganganun da yake ainihin wato faɗa. Za ku ji maganganun da yake ainihin wato faɗa. Bari za ku ji. To saboda haka mutane su gane cewa asalin rigiman nan tsakaninmu da mutanen nan magana ce ake ta maganan bautan Allah da bautar wani Allah subhanahu wa ta'ala. Bari ku ji wannan.
Wa zai baka bayan
Annabi bayarwar shi yake buƙata, ja'izi ne yayi, shari'a bai kiya ba.
To wannan ba shi nake so mutane su ji ba. Wanda nake so mutane su ji shine wannan. Barin saka shi mutane su ji abin da yake cewa.
Da jiya na ce muku shekaran jiya, sai shekaran jiya na fahimci Allah ya ba wa manzan Allah sunan Allahu a waje biyu wanda na ƙara. Amma tuntuni ga karatun ka karanta shi shurin masaki, amma billahi lazimi sai shekaran jiya fahimtar ta zo mu. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah, sai Allah ya ba wa annabi sunansa Allah. Innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una, sai Allah ya ba da aron sunansa Allahu. Da na san duk sunaye na Allah ya ba wa manzan Allah, amma ban da Allah. Duk wa'azina na baya zaka ji hakan ne. Ya ba da sunansa na daga Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Quddus, As-Salamu, Al-Mu'minu, Al-Muhaiminu, Al-Azizu, Al-Jabbaru, Al-Qahharu, Al-Wahhab, Ar-Razzaqu, Al-Fattahu, har Al-Musawwiru. Duk Allah ya ba wa annabi Muhammadu. Iya fahimta na kenan shekara 4 baya. A shekara 3 sai na gane qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki, sai na gane an karawa annabi martaba sunansa, sunan Allahu aka.
To kun ji abin da wannan mutumin yake faɗa. So shin kuna ganin shari'ar musulunci za ta iya karɓar mutum ya ce hatta lafzul jalala, wannan sunan na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauka Ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuna ganin shari'a za ta karɓi haka? Sannan ina matsayin wanda zai zo duk duniya ba a taɓa samu ba? Shi yasa muka ce muku a gurin 'yan ɗariƙu, yadda Allah yake Allah ne, annabi ma Allah ne. To yanzu ga wannan ya zo ya faɗi wannan aƙidar. Shi fa wannan mutumin da ya faɗi wannan aƙidar yanzu, bari zan tafi kan wasu bidiyon shi. Shine fa na kawo a baya, ya kawo maganan Shehu Gibrima.
Jiya na fahimci Allah ya
Ya kawo maganan Shehu Gibrima cewa duk abin da waccan tattaunawa cewa an ba wancan waye.
Kasan shi yana ce mana wanda ya fi kowa sanin Allah shi ya fi kowa yawan laya. Wanda ya fi kowa sanin Allah shi ya fi kowa yawan laya, saboda yadda Allah yake shiga wa mutane.
To wannan kenan. Shi wannan ɗan ɗariƙan ɗan anti ya tabbatar da cewa ya yi wusuli, ya yi wusuli. To ana shigo da irin wannan muguwar aƙidan ne za ku zo ana magana. Kai ka shigo musulunci, kawai bambancin fa saboda wayancan suna zuwa cocin ta turanci, kai ka daina zuwa cocin turanci ka dawo kana zuwa ta Hausa kuma, shine fa bambanci ba. Shine fa wannan fa wanda ya
Shehu Gibrima radiyallahu ta'ala anhu, ya akwai wani malami almajir shi sani za Nasiru Kabara ne, ya tambaye shi, ya tambaye Shehu Gibrima wace shi kan yana son.
To mutane suna tambaya a nan gurin, wai a bige yake ya sha giya ne ko yana kwaikwayon Shehu Gibrima haka maganarsa take ne? Wallahu a'lam, ni ban sani. Wanda suka san Shehu Gibriman suka rayu da shi su za su gane. Shin san da yake maganan nan a bige yake ya sha giya ne, ko yana kwaikwayon wancan malamin ne da yake kawo kisarsa yadda yake?
Ya tambayi Shehu Gibrima wai wani irin ilimi ne Allah ya ba wa Shehu Tijjani Zangon Bare-bari? Sai ce shin Shehu Ibrahim ya kai ilimin Shehu Tijjani ya kai na Shehu Ibrahim ne, ko na Shehu Ibrahim ya wuce na Shehu Tijjani? Sai Shehu Ibrahim ya ce misali kake son gaya maka? Sai ce ilimin Shehu Tijjani da ilimin Shehu Ibrahim, ya ce kama akwai ne da babu. Ya ce ƙaramin misali zan gaya maka, ban sani ba, duk ilimin da Allah ya ba wa annabawa Allah ya ba wa Shehu Ibrahim, amma in an ƙara masa ban sani ba. In an ƙara masa ban sani ba, amma duk ilimin da Allah ya bawa
To kun ji.
Wa Shehu Ibrahim. Sai ce amma in an ƙara masa ban sani ba. Shi malamin yake tambayan Shehu Gibrima, sai magana ta ƙarfi a duniya, an yi maganganu, ana ta maganganu a kai. Shi kuma Shehu Tijjani da ya tashi sai faɗi wani abu, shi kuma ya ce la tara ƙudumin ka hadal ƙudun fi ma zamani sabu qaumu khiyarun hum mulukun fil anami ilmuhum Irfanuhum kal anbiya duna lamalai. Shehu Gibrima shi ga abin da ya fada, shi ma Tijan da tashi fada sai ce to sabu almajirin Shehu Tijjani, almajirin Shehu Ibrahim, qaumu khiyarun, mutane ne zababu, hum mulukun fil anami, su ne sarakuna a bayan ƙasa. Ilmuhum, iliminsu, irfanuhum, sanin Allahnsu, kalamiya kama annabawa suke. Ka gani, sai wancan magana, sai aka je wancan magana kuma aka dawo kan wannan ilmu irfanum kalamiya duna malami, sai ci sallimin ta salam, ka miƙa wuya kawai waila in kuwa ba ka tattaɓe su alkhitami, za ka yi mummunan mutuwa, saboda baka san abin da ake gani ba, shi yasa. To haka abubuwan suke. Ba za mu tsawaita ba, muna yi dai haka. Allah ya ba mu lafiya.
To kun ji, to wannan fa shine wanda na kawo bidiyon sa fa, yana kawo maganin ilimin Shehu Ibrahim. Wani malami daga cikin malamansu ya faɗa duk ilimin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba annabawa, kaga a cikin annabawan har da manzan Allah shi aka ba Shehu Ibrahim. To yanzu abin da ba a sani ba, shin an ƙara mai sama da nasu ko ba a ƙara mai? To wannan shine ba a sani ba. To shi dai nafsu wannan malamin fa shine kuma ya zo nan gurin yake faɗa, yake cewa dukkan sunayen Allah subhanahu wa ta'ala ya arawa manzan Allah su. Bari ku mu sake dawo da shi.
Da jiya na ce muku shekaran jiya, sai shekaran jiya na fahimci Allah ya ba wa manzan Allah sunan Allahu a waje biyu wanda na ƙara. Amma tuntuni ga karatun ka karanta shi shu.
Kun ji, tintini yana karatu, amma sai shekaran jiya ya fahimci sunan Allah lafzul jalala, wannan sunan ma Allah ya arawa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wannan sunan.
Wurin masaki. Amma billahi lazimi sai shekaran jiya fahimtar ta zo mu. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah, sai Allah ya ba wa annabi sunansa Allah. Innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una, sai Allah ya ba da aron sunansa Allah. Da na san duk sunaye na Allah ya ba wa manzan Allah, amma ban da Allah. Duk wa'azina na baya zaka ji hakan ne.
Kun ji, da ya san duk wani suna da Allah subhanahu wa ta'ala yake da shi ya arawa manzan Allah, amma banda Allahu. Bari za ku ji sunayen da zai lissafo, za ku ji sunayen da yake.
Ya ba da sunansa na daga Ar-Rahmanu, Ar-Rahim, Al-Maliku, Al-Quddus, As-Salamu, Al-Mu'minu, Al-Muhaiminu, Al-Azizu, Al-Jabbaru, Al-Qahharu, Al-Wahhab, Ar-Razzaqu, Al-Fattahu, har Al-Musawwir. Duk Allah ya ba wa Annabi Muhammadu. Iya fahimta na kenan shekara 4 baya. A shekara 3 sai na gane qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki, sai na gane an karawa annabi martaba sunansa, sunan Allahu aka.
Kun ji, qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah, sai ya gane cewa wannan ila Allah din shi ma wato suna ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya arawa manzon Allah. Sannan duka wa'annan sunayen, huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa, shi Allah shine wanda babu abun bauta da gaskiya in ba shi ba, shine alimul ghaibi wash shahada, shine wanda ya san ɓoye da bayyane, huwa arrahmanur rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir, subhanallahi amma yushrikun. Huwa Allahu al-khaliqul bari'ul musawwir, lahu al-asma'ul husna, yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim. Sai ce duka sunayen Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauka ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama aro. Ta da Allah muna so, dama mun faɗa mun ci a gurin Tijjaniya da Allah yadda Allah yake Allah, Manzon Allah ma Allah ne. Wannan aƙidar haka take. Na sha faɗa nake cewa cikin diwanin Shehu Ibrahim Inyas, shi yasa zaka ga abin da wajen Allah kaɗai ake nema yayi, amma sai kaga Shehu Ibrahim Inyas yana neman shi a wajen Shehu, yana neman shi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya masa wannan ainihin wato abin. Mun sha ba da misali cewa abin da Allah kaɗai ke iya yi, sai ka ga Shehu Ibrahim yana nema, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yi masa wannan abin. Daga ciki muka ce yana faɗa, yana cewa huwal abdu haqqan wal anamu abiduhu. Shi manzon Allah bawa ne da gaske, raguwar bayi kuma bayinsa ne. Wanda ko wannan maganar da yake yana yin ta ne a babi na shari'a, na ba babi na haƙiƙa ba. Sai ya ce fa kulli ya muktaru kulli ladal jadas, ka kasance gare ni wanda zai kawo mun gudunmawa, ka kasance wanda zai kawo mun gudunmawa a cikin kabari. Sai ya ce kulli muhibbin fil umuri bi asriha agis sari'an ya karimu agis agis. Ka kasance ga masoyi a cikin al'amuransa duka, ka kawo masa taimako da gaggawa, ka kawo masa taimako da gaggawa. Sai ya ce ladal qabri mahama yus'alul abda ankum faqul khadimi washfa lihibbika idh bu'is. Sai ya ce alayka salatullahi thumma salamuhu. Sai ya ce taqini ko taqini ya sharra sihiri, ka tsare ni daga sharrin masu sihiri in nafisun nafas. Dan girman Allah, lokacin da zaka nemi tsari daga masu sihiri, shin ana neman tsari daga wajen Allah ne ko daga wajen manzon Allah? Wa ake neman wannan tsarin daga gurinsa, Allah ko annabi? Dan ka gane wannan tsarin idan za a nema, ba a neman sa daga gurin kowa sai daga gurin Allah. Shi yasa Allah ya koyar da annabi cewa ya koya ma al'umma, ka ce qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffasati fil uqadi. To wannan abin da ya kamata a nema a gurin Allah, sai ga Shehu Ibrahim yana cewa alayka salatullahi summa salamuhu taqini ya sharra sihiri in nafisun nafas. Yuwai manzon Allah ya tsare shi daga sharrin masu tofi na sihiri lokacin da masu tofin suka yi wannan tofin. To wannan kenan. To sannan akwai inda yake faɗa da yake faɗa cewa a tadakkartu man huwa lil wara kullihim qutu wa hum hajarun wal Mustafa al qarmu yaqutu. Sai ce fa huwa tajalli zati bal huwa ainuha. Annabi shine tajalli, shine mabayyanin zatin Allah, ya ce kai shine ma zati na Allah. Fa mulkul ali minha kaza malakutu lizaka sara wal arshu mawti'una alihi wa min haibatin, har zuwa ƙarshen abin da ya mada. To mahallin shahid da ya faɗa ce fa huwa tajalli zati bal huwa ainuha, shine ainihin zati na Allah subhanahu wa ta'ala din. Abin da ya magana kenan fa. To me bambancin annabi da Allah a wajensu? To maganar da suke so su dinga wawantar da hankalin mutane, kun ga shi yanzu ya kawo wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Qur'ani sashen shi yana fassara sashi. Malaman tafsiri sun yadda cewa ma'anan wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama da kuma innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim daidai take da man yuti'ir rasula, wanda ya bi manzon Allah, faqad ata Allah, to ya ba Allah. Duk inda kaga a Qur'ani ko da Allah subhanahu wata'ala ya kawo manzon Allah ya saka a guri, a gurin da ya kamata ya saka sunansa, to guri ne da yake so ya nuna maka haƙƙin biyayya, a yi wa annabi ɗa'a. To wanda ya yi wa manzon Allah ɗa'a ya yi ma Allah subhanahu wa ta'ala ɗa'a ne, la'akari da waccan ayin na man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Kamar yadda kowa ya san cewa ba Allah ba ne ke zuwa ya karanta ma annabi alqur'ani, mala'ika Jibrilu ne yake zuwa ya karanta ma alqur'ani. Kamar yadda gashi nan cikin farkon suratul Namli, tasim tilka ayatul qur'ani wa kitabin mubin hudan wa bushra lil mu'minin alladhina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun.
Innal ladhina la yu'minuna bil akhirati zayyana lahum a'malahum fahum ya'mahun. Sai ce ulaika lahum su'ul azabi wa hum fil akhirati humul akhsarun. Sai ce wa innaka latulqal qur'ana, kai kana karɓan alqur'ani min ladun hakimin alim, daga wajen Allah mai hikima wanda yake masani. To shin Allah ne ke zuwa ya karanta wa annabi ƙur'ani ya karɓa daga wajen Allah, ko akwai wasuɗa? Shine mala'ika Jibrilu. To tunda mala'ika Jibrilu da izinin Allah yake za isar da saƙo, shi yasa za mu ga a nan gurin kawai Allah sai bai ce kana karɓan ƙur'ani daga wajen Jibrilu ba, sai ce kawai daga gurina kake karɓa, saboda mala'ika Jibrilu ɗan saƙo ne daga wajen Allah. Da haka abin da ya isar a madadin Allah ɗin kamar Allah ɗin shi yayi. Shi yasa wani gurin sai mu ji Allah yana cewa annabi la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'ana thumma inna alaina bayana. Kaga yabi karatun, ba kuma Allah ba ne ke zuwa ya karanta ma annabi qur'anin da kanshi, a'a, mala'ika Jibrilu ne. To wannan fa shine. Da haka yanzu Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana a Qur'ani, ya ce wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ba ku da mashi'a sai abin da Allah subhanahu wata'ala shi ya ga dama. To nan gurin tunda ya cire mashi'ar mu tare da muna da ita ya saka tashi, shikenan sai mu ce Allah subhanahu wata'ala ya ara mana sunansa a nan gurin. A'a, mu gane cewa ba mu da kowane irin tasiri na aiki sai abin da shi mai duka ya ga dama ɗin. Amma wani ya zo ya ce da wannan, ba kuma wani malami da ya tafa faɗar haka a duniya. Amma
Da jiya da ce ku shekaran jiya, sai shekaran jiya na fahimci Allah ya ba wa manzan Allah sunan Allahu a waje biyu wanda na ƙara. Amma tuntuni ga karatun ka karanta shi shurin masaki, amma billahi azimi sai shekaran jiya fahimtar ta zo. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah, sai Allah ya ba wa annabi sunansa Allah. Innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una.
Kun ji Allah ya ba annabi sunansa Allahu. To yanzu shin dan Allah ya halatta mu kira manzon Allah shi ma mu ce masa Allahu da wannan lafzul jalala din? Tunda shi ya ce sunan manzon Allah ne, sunan Allah ne, Allah ya ara wa manzon Allah. Shin to tunda an ara mai, yanzu ya halatta mu kira manzon Allah mu ce masa Allahu? Ya halatta yanzu mu kira manzon Allah mu ce masa Allahu? Ya halatta? Wannan fa sunan lafzul jalala fa a cikin sunayen Allah ga baki ɗaya fa shine ummul bab. Shi yasa malamai suka ce kowane suna na Allah idan an tashi sai dai a ce wannan sunan yana daga cikin sunayen Allahu, amma ba a ɗauko wani suna wanda ba wannan ba a ce yana daga cikin sunayen wato a kaza. Misali ayat da muka kawo ɗazu, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa ar-rahmanur rahim. Yanzu ba za mu ɗauko ba mu ce Allahu yana cikin sunan Ar-Rahmanu, sai dai mu ce Ar-Rahmanu yana cikin sunan Allahu, saboda shine ummul babi wannan sunan. Idan mutum yana so ya gane cewa a Ƙur'ani duk inda kaga an haɗa haƙƙin Allah, in kaga an haɗa sunan Allah da sunan manzon Allah, manzon Allah yana da haƙƙi ne na biyayya, Allah subhanahu wata'ala kuma yana da haƙƙi na bauta ne. Ka ɗauki ayin wa kutub lana fi hadhihi dunya hasana da suka ce Allah ka rubuta mana abu mai kyau a wannan duniyan, wa fil akhirati inna hudna ilaika, Allah mun tuba zuwa gare ka. Ƙala sai Allah ya ce musu adabi usibu bihi man asha'u, azabata sai ta samu wanda na ga dama, amma wa rahmati, rahmata wasi'at kulla shay'in, tayil wace kowane irin abu. Sai ya ce fa sa'aktubuha lilladhina yattaquna wa yu'tuna zakata walladhina hum bi ayatina yu'minun. Wa'inda za su samu rahamar Allah gobe alkiyama su ne alladhina yattabi'una ar-rasul, wa'inda suke bin manzo, annabiya, annabi al'ummi, wanda bai je wata makaranta ya koyi karatu da rubutu ba, yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil, sun samu siffansa a rubuce cikin attaura da injila. Ya amuruhum bil ma'rufi, yana umurtar su da abu mai kyau, wa yanhahum anil munkar, yana hana su abin da yake ba shi da kyau.
Wa yuhillu lahum at-tayyibatu, yana haramta musu ababe masu daɗi. Wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith, yana haramta musu ababen da ba su da daɗi, datti. Wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Allah ya ce falladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Da ya gama sai ya ce qul ya ayyuhan nasu, ya ku taron mutanen duniya, inni rasulullahi, kaga ni dan saƙon Allah ne. Shi dan saƙo ne nawa? Na Allah. Shi yasa wani gurin Allah da ya tashi sai ya buga wannan tambarin ya ce Muhammadur Rasulullah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dan saƙo ne na Allah. To tunda dan saƙo ne na Allah, dan Allah ya sa a nuna muhimmancin saƙon, sai ya nuna wa duniya cewa wannan faɗan saƙon da ya turo, a sani fa in an girmama ɗan saƙon, Allah aka girmama, in an wulaƙanta ɗan saƙon, Allah subhanahu wa ta'ala aka wulaƙanta. Sai ya ce inni rasulullahi, ni ɗan saƙon Allah ne, ilaikum, gare ku, jami'an, gabaki ɗaya. Waye ɗan saƙon da annabi ya zo isar da saƙonsa? Wannan Allahn da shi yake da wannan sunan Allahu, shine allazi lahu mulku samawati wal ardi, shi yake da mulkin sammai da ƙasai. Tunda ya ce ya halatta a cewa manzan Allah Allahu, don girman Allah, da Allah da manzan Allah sun yi musharaka, sun yi tarayya wajen yadda Allah ke da mallakar sama da ƙasai da ƙasa, haka manzan Allah yake. Sannan abu na gaba, la ilaha illa huwa, ba wani abun bauta wanda ba shi ba. Shi dai Allahu ɗin da shi manzan Allah ya ce, Allah ya ce ya faɗa wa mutane inni rasulullahi, ni ɗan saƙon shi wannan Allah ne. To shi wannan Allah shi ne wanda la ilaha illa huwa, babu wani abun bauta wanda ba shi ba. Shi ma manzan Allah la ilaha illa huwa ne. Yuhyi wa yumitu, Allahn shi yake kashewa ya raya. Da haka sai ce fa aminu billahi, kaga ku yi imani da Allah, wa rasulihi, sannan ku yi imani da manzan Allah, annabiyil ummi alladhi yu'minu billahi, shi ma manzan Allah imani fa da Allah yi, wa kalimatihi, sai ya ce wattabi'uhu, ku bi manzan Allah, la'allakum tahtaduna, lalle in kuka bi manzan Allah za ku shiryu. Da wannan ayoyin zaka gane cewa da haka duk kada wani ya ruɗe ka, duk inda ka ga a Ƙur'ani an ambaci sunan Allah subhanahu wa ta'ala an haɗa da na manzan Allah, to manzan Allah yana da haƙƙi na biyayya ne, Allah yana da haƙƙi na bauta da biyayya. Wannan annaba a gane ba shi da haƙƙi na bauta, ba shi da wannan haƙƙin, Allah kaɗai ke da wannan haƙƙin. Duk kuma inda ka ga a wajen saƙo aikin da ya kamata Allah subhanahu wa ta'ala ya ce annabi ya yi, sai ce shi ya yi, don a mutunta saƙon, a gane cewa saƙon ba daga gurin shi ba ne, kamar yadda ya ce man yuti'ir rasula, wanda ya bi manzon Allah to Allah subhanahu wa ta'ala yi. Ba wai Allah ya ɗauki sunan ba ne ya nuɗawa annabi ya ce kai ma manzon Allah ya sunanka Allahu. Na rantse muku da Allah, wannan kalmar, billahi allazi la ilaha illa huwa, kafirci ce. Cewa wai bari sake dawo da shi mutane su ji.
Da jiya na ce muku shekaran jiya, sai shekaran jiya na fahimci Allah ya ba wa manzan Allah sunan Allahu a waje biyu wanda na ƙara. Amma tuntuni ga karatun ka karanta shi shurin masaki, amma billahi azimi sai shekaran jiya fahimtar ta zo mu. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah, sai Allah ya ba wa annabi sunansa Allah. Innal ladina
Kun gani? Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Ai mu ma Allah ya ce wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ba ku da mashi'a sai abin da Allah ya ga dama. Yanzu daidai ne yanzu in ce to shikenan, mu ma Allah ya ara mana sunansa, tunda a wajen mashi'a ya kore, ya ce ba mu da wata mashi'a sai abin da shi Allah ya ga dama, kuma ya kawo lafzi na jalala ya ce Allahu. Bari mu ci gaba da jin shi.
Yubayi'unaka innama yubayi'una, sai Allah ya bada aron sunansa Allahu. Da na san duk sunaye na Allah ya ba wa manzan Allah, amma ban da Allahu. Duk wa'azina na baya zaka ji haka ne.
Kundi ya ce da duk sunan Allah, har da kasancewarsa alkhaliqu, mai halitta.
To Allah subhanahu wata'ala ya aranta ma manzan Allah wannan sunan. Duk sunayen Allah ya ce fa, to ya Allah ya arawa annabi wannan sunan. Bari mu ji.
Ya ba da sunansa na daga Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Quddus, As-Salamu, Al-Mu'minu, Al-Muhaiminu, Al-Azizu, Al-Jabbaru, Al-Qahharu, Al-Wahhab, Ar-Razzaqu, Al-Fattahu, har Al-Musawwir. Duk Allah ya ba wa Annabi Muhammadu. Iya fahimta na kenan shekara.
Kun ji? To dan girman Allah, yanzu wanda yake da wannan aƙidar akan manzon Allah, me bambancin Allah da annaba a gurinsa? A cikin waɗannan ayoyin, huwallahu alladhi la ilaha illa huwa fa, shi Allah shine wanda babu abin bautawa, almaliku, tare da zan zo zan yi bayani, alquddusu, assalamul mu'minul muhaimin. Almu'min daga cikin ma'anarsa malamai suka ce wanda ke karfafan manzanni da mu'jiza. Sannan idan ka je da ya ce huwallahu al-khaliqu, Allah shi kaɗai ne mai halitta. Wannan sunan ba ma wanda Allah Maɗaukakin sarki yake aramawa, yake yin musharaka da shi. Sannan albari, wanda ke ƙirƙiran halittar, almusawwiru, wanda ke suranta halitta. Shi yasa yake huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha'u. To amma kun ji, dan zo zan yi bayani, sannan zan kawo irin waɗannan sunayen. Abinda malamai suka ce, ana iya samun attawafuq wajen suna da suna da suna su zama iri ɗaya, amma ba yadda za a yi a yi muƙaranan na Allah da kowane irin halitta. Bari mu ci gaba da
Hudu baya. A shekara 3 sai na gane qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki. Sai na gane an karawa Annabi martaba, sunansa sunan Allahu aka.
Kun ji, a shekara 3 nan sai ya gane an ƙarawa manzon Allah martaba, wanda duk wanda ya san kissan nan yadda ta faru, da Allah ya ce qad sami Allahu qawlan lati, Allah ya ji maganan wannan da tujadiluka fi zawjiha. Kaga tana jayayya da manzon Allah ne, tana tattaunawa da shi, ba da Allah subhanahu wata'ala take. Wa tashtaki ila Allah, tana kawo ƙara zuwa ga Allah, dan sanda take faɗawa manzon Allah halin da take ciki, tana kukan cewa Allah ya bi mata haƙƙinta akan halin da take ciki. Shine Allah ya turo ya ce wallahu yasma'u tahawurakuma, Allah yana jin tattaunawar da kuke, saboda inna Allah sami'un basir. Allah yana jin duk wani abu da ake yi, sannan yana ganin duk abin da ake yi. Shi yasa Nana Aisha take faɗa lokacin da wannan ayat ta sauka, take cewa tabarakallazi wasi'a sam'uhul aswata kullaha, albarka ya tabbata ga Allah da sautin sa ya yalwanci kowane irin ji a duniya. Tace wa innal mar'ata la tuhawwiru rasulullahi, wannan matar ta zo tana jayayya da manzon Allah. Tace ina gidan nan, wani abin da take faɗa bana ji ma, amma Allah yana saman sammai bakwai, shi har ya ji abin da ake, ya turo ya ce qad sami Allahu. To yanzu wanda zai ɗauki wannan sifar ya ba manzon Allah, lala in ka ci a gurin shi da Allah da annabi ba su da bambanci, ma'ana yadda Allah yake Allah ne a gurin shi ma manzon Allah Allah ne, ba bawa ba ne. Ƙarya kamai? Ai ba ƙarya kamai ba. To yaushe ne za a yi kuna fito da wannan aƙidar ta kafirci, sannan ku ce a ja baki a yi shiru? In ma mutum ya musulunta ya shigo, kuka zo kuka danna mai wannan aƙidar, yana tsammanin musulunci ne. Idan ba a karantar da shi an tsan mai da hujja ba, wallahi mutum zai je lahira ya samu matsala ne. So masu maganin cewa wai gashi nan ana zuwa, a'a, ku ce in ku ce su daina fito da waɗannan aƙidun. In sun daina fito da waɗannan aƙidun, sai mu ɗunguma, sai a tafi a je a ceto wa'yancan. Sannan kai da kake wannan maganar, nawa kake bayarwa gudunmawa a je a yi da'awar? Ko kana ganin cewa haƙƙin musulunci mu kaɗai ya rataya a kan mu? Kai a matsayinka na mai saurare bai rataya a kanka ba? Allah ba zai tambaye ka ba? Eh, ta yaya za a yi? Barin sake dawo da shi mutane.
Da jiya na ce muku shekaran jiya, sai shekaran jiya na fahimci Allah ya ba wa manzan Allah sunan Allahu a waje biyu wanda na ƙara. Amma tuntuni ga karatun ka karanta shi shurin masaki.
Amma billahi lazimi sai shekaran jiya fahimtar ta zo mu. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah, sai Allah ya bawa annabi sunansa Allah. Innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una, sai Allah ya ba da aron sunansa Allah. Da na san duk sunaye na Allah ya ba wa manzon Allah, amma ban da Allah. Duk wa'azina na baya zaka ji haka ne. Ya ba da sunansa na daga Ar-Rahmanu, Ar-Rahim, Al-Maliku, Al-Quddus, As-Salamu, Al-Mu'minu, Al-Muhaiminu, Al-Azizu, Al-Jabbaru, Al-Qahharu, Al-Wahhab, Ar-Razzaqu, Al-Fattahu, har Al-Musawwir. Duk Allah ya ba wa Annabi Muhammadu. Iya fahimta na kenan shekara 4 baya. A shekara 3 sai na gane qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki. Sai na gane an karawa annabi martaba, sunansa sunan Allahu aka.
To kun ji wanda yake da wannan aƙidar, sai kuma wani ya zo kawai sai ya ce wai a ja baki a yi shiru. A to yaushe za ka tafi a sakin na hannun kamun na guji? Wayannan ana da tabbaci suna cikin musuluncin. Eh, to ba za a bari ba a dinga shigo da irin wannan muguwar aƙidar. Ga mutum da suna musulmi amma babu abin da zai sa ya je lahira bai tashi arni ba. To yaushe za a tafi neman wanda shi kuma ba tabbas ma za a samo shi ko ba za a samo shi ba? Eh, saboda haka su wayancin su amfani da addinin da ba namu ba su riddantar da mutane, su ma wayannan a cikin gida su amfani da sunan addini su riddantar da mutane. Wannan shine abin da suke yi. Eh, na ji wani yana maganan ba a ji. Na ji wani yana maganan ba a ji. Da Allah a duba mana da gaske in ba a ji. Na ji wani yana maganan ba a ji. Da Allah a duba mana. Daga amma dai ni daga nan na ji kaman cewa ana ji, shi da ya ce ba a ji. To kun ga wannan na ciki. So idan irin wannan shubuhar za su dinga kawowa, barin kawo musu a cikin Alkur'ani kaman gurare da zan ba da misali da su. Yanzu a cikin sunayen Allah subhanahu wata'ala akwai Alimun. Da ya zo magana akan ɗan Annabi Ibrahim, Annabi Ishaq, lokacin da mala'iku suka zo suka yi masa bushara cewa zai haifi ɗa, Allah ya ce ya qalu la tawjal inna nubashshiruka bi gulamin alim. To yanzu nan gurin sai mu ce Allah subhanahu wata'ala ya arawa Annabi Ismail ko Ishaq sunansa a matsayinsa na al'alimu, ya ara mai sunansa ɗaya kenan. Sannan a cikin sunayen Allah akwai alhalimu. La yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum wallahu ghafurun halim. Kun ga a ciki akwai sunayen Allah halimun ko. Sannan da ya zo sai maganan Annabi Ismail, wa qala inni zahibun ila rabbi sayahdin rabbi habli min as-salihin. Allah sai ce fa basharnahu bi gulamin halim. Kaga Allah wallahu gafurun halim. Sannan Annabi Ismail ma Allah ya ce fa basharnahu bi gulamin halim. To yanzu sai mu ce Allah subhanahu wata'ala ya arawa Annabi Ismail wannan sunan ne. Sannan da ni da kai cikin ayat da yake kawowa akwai al-mu'minu. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'minu. Eh, ni al-mu'minu, kai mai saurare al-mu'minu. Shin yanzu wannan sunan ya ma dace da ladabi in ce sunan Allah ne ya ara mun, ya ara ma kujerar Allah ka hai? Wannan attawafuq ne a babun sunaye, amma na Allah subhanahu wata'ala laysa kamislihi shay'un. Sannan shine huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Sannan al-azizu, tanzilul kitabi min Allah al-azizil hakim. Akwai al-azizu din da za a faɗa ma, amma kaskantacce ne, wulakantacce, kuma da wannan zuq innaka antal azizul karim. Kaga Allah al-azizu, dan wuta yana wuta ana mai azaba, yanzu sai mu ce Allah ya ara wa dan wuta sunan shi. A cikin sunayen Allah akwai al-karimu, ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim. Sannan sai kuma wannan ayi zuq innaka antal azizul karim. Ga dan wuta ana mai azaba kuma ana ce masa al-azizu, ana ce masa al-karimu.
A daidai lokacin da Allah yake da suna Al-Azizu Al-Karimu. Yanzu nan gurin sai mu ce Allah ya ara ma dan wuta sunan shi a nan gurin. Sannan a ciki akwai Al-Mutakabbir. Wa qala Musa inni ustu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab. Sannan akwai Aljabbar, kamar yadda ya faɗa, alladhina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atahum kabura maqatan inda Allahi wa inda alladhina amanu kadhalika yatba'u Allahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar. Sannan akwai Alhayyu yana ciki wanda muka kawo. Sannan akwai Almaliku, wa qala almaliku huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa almaliku. Sannan akwai Ra'ufur Rahim wanda suke kafa hujja da shi, shi ma Allah Ra'ufur Rahim. Daga nan ne sai su ce ai Allah madaukakin sarki ya arawa manzon Allah sunan shi. To duka wa'annan mu dawo wannan lafzul jalala din da yake magana. Na rantse da Allah, wannan suna ne da ba wanda ya taba gangancin. Ku duba ku ga ko da wani irin yare ana iya samun Rabbu, Ubangiji, kaga ana kiran wani Rabbu da wannan ma'anar sunan, kamar yadda gashi nan ya tabbata cikin Suratu Yusuf. Shi wannan sunan shine wanda Allah maɗaukakin sarki ya ishara da shi cikin Suratu Maryam, da Allah maɗaukakin sarki yake faɗa cewa, ya faɗa cewa ma natanazzalu, mala'ika Jibril ya ce ba ma sauka illa bi amr rabbi, sai da umarnin Ubangijinka. Aka amfani da kalmar Rabbu. Lahu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina zalika wa ma kana rabbuka nasiya. Kun ga aka yi amfani da kalmar Rabbu guri bi a aya ɗaya. To sai aka ce wa annabi rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma fa abuduhu wasabir li ibadatihi hal ta'lamu lahu samiyya. To wannan lafzul jalala din shine wanda Allah madaukakin sarki ya ce ka taba jin wani mai suna irin wannan lafzul jalala a ce maka Allahu? Ka taba ji tun da kake a rayuwarka an kira wani mahaluki da wannan sunan a ce Allahu? Allah ya ara ma wani wannan sunan a kira shi da shi, ka taba ji tun da kake? To sai a gurin yan ɗariƙa. To shi yasa a jerin ayoyin nan Allah ya je ƙarshe sai ya ce wa yazidullahu alladhina tadaw huda wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun maradda, har zuwa ƙarshe. Sannan Allah ya haɗe gaba ɗaya cikin surar da ya ce in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Duk wanda ke sama da ƙasa in aka tsaye da alƙiyama zai zo gaban Allah ya tsaya yana matsayin bawa ne, ba wanda zai zo yana matsayin kafaɗa da kafaɗa da Allah subhanahu wa ta'ala. Sau da haka yanzu wannan aƙidar da ta fara ɓullowa mun batta mutane su hukunci ga 'yan Tijjaniya. Ku ji ga wani sabon karatu, wani ɗan Tijjaniya wanda ya tarbiyya ya wusuli ya gano. Yawwa, shi ma ya ce cikin kwanakin nan ya gano cewa wannan sunan lafzul jalala Allah subhanahu wa ta'ala ya arawa annabi wannan sunan. Kenan yadda yanzu ake irin kiran annabi a ce Allah ya siffanta shi da bil mu'minina ra'ufur rahim, kenan yanzu ma annabi ana iya kiransa a ce masa shi ma Allahu. Kenan Allah Allahu, manzan Allah ma Allahu. Wannan sabon karatu ne in Tijjaniya suka fito da shi yanzu. Eh, saboda haka Allah ma Allahu, manzan Allah ma Allahu, haka suka faɗa. Tunda na faɗa na ce bidiyo na farko shi wancan ɗan Tijjaniyan ya ce kana Allah da ba zai iya bayyana ba sai ya ɗauki siffar manzan Allah sai isa ma manzan Allah, sai manzan Allah ya bayyana a madadin Allah subhanahu wa ta'ala. Bari sake dawo da shi mutane su
Wa zai baka bayan annabi?
Can kuma zance na annabi, ai hakikatan Allah na nan Allah shi, amma idonka da ainihin girmanka, darajanka yi kaɗan ka ga Allah shi ya kawo siffar shi ya ajiye maka, shine Muhammad. Annabi siffa ne na Allah. Shi yasa duk wani abin da ka ga janibin annabi, iya kada ka ce mai Allah ne shi. Komi ka faɗi ja'izi ne, malum masu yadda da haka.
To.
Kan haka.
To kun ji wannan shi abin da ya ce, kada ka ce mai Allah ne. To kun ga inda gulu yake magana ko?
Ya ce maluma sun faɗa duk annabi sifan Allah ne, ma'ana da Allah ba zai yi bayyana a gan shi ba, sai annabi ya bayyana, ba wai a madadin ɗan saƙon Allah ba, a'a, sifar shi Allah tashi sifar ce ɗauko isa wa manzan Allah. Da haka duk wanda ke ganin annabi to Allah fa yake gani fa. Duk wanda ke ganin manzan Allah to fa Allah yake gani fa, a itiƙadin waɗannan 'yan ɗariƙo. To ana nan sai ga shi kuma wannan yanzu ya zo da magana cewa a'a, sunayen ma na manzan Allah, a ci wannan sunan da shi ya ce bai yiwa a kira shi, zan rufe da shi ya zama shine.
Da jiya da ce muku shekaran jiya, sai shekaran jiya na fahimci Allah ya ba wa manzan Allah sunan Allahu a waje biyu wanda na ƙara.
Da kundi tun da a shekaran jiya ya fahimci Allah ya ba manzan Allah sunan Allahu, kenan yanzu manzan Allah shi ma ana ce masa Allahu. Da haka yanzu in kun ji wata aƙida sabuwa ta sake ɓulla, ‘yan ɗariƙa na faɗa cewa manzan Allah Allahu, ko su kira Allahu amma suna nufin annabi, kai ka za ka ɗauka Allah ake nufi a kira annabi, to ka gana daga cikin mabda'in wannan aƙida.
Matuntuni ga karatun ka karanta shi shurin masaki, amma billahi lazimi sai shekaran jiya fahimtar ta zo mu. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah, sai Allah ya bawa annabi sunansa Allah. Innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una, sai Allah ya ba da aron sunansa Allah. Da na san duk sunaye na Allah ya ba wa manzon Allah, amma ban da Allah. Duk wa'azina na baya zaka ji hakan ne. Ya ba da sunansa na daga Ar-Rahmanu, Ar-Rahim, Al-Maliku, Al-Quddus, As-Salamu, Al-Mu'minu, Al-Muhaiminu, Al-Azizu, Al-Jabbaru, Al-Qahharu, Al-Wahhab, Ar-Razzaqu, Al-Fattahu, har Al-Musawwir. Duk Allah ya ba wa Annabi Muhammadu. Iya fahimta na kenan shekara 4 baya. A shekara 3 sai na gane qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki, sai na gane an karawa annabi martaba, sunansa sunan Allahu aka.
Kun ji? To wannan ita ce aƙidar da wannan mutumin yanzu ya fito ya bayyana. To da yake cewa ya gano yanzu, ƙarya yake, ba gano waye ba, a'a, yanzu ne yake jin cewa zai iya faɗa a yanzu. Amma tintini tunda yana da itikadin duk ragowar sunayen Allah ana iya kiran manzon Allah da su, to yanzu sai ya ce ya gano ya ƙara karatu, ƙarya yake yi, dama can yana da wannan aƙidar. Saboda haka mutane ku gane abin da muke faɗa muku, mutanen nan billahi allazi la ilaha illa hu ba su da wata manufa sai su raba ku da Allah. Mu kuma muna nan tare da manzon Allah a matsayin sa wanda yake da haƙƙi na biyayya a kanmu, shi kuma Allah a matsayinsa na wanda yake yin halitta, ya samar da buƙatar ta kuma ɗauki nauyin kulawa da ita. Idan ana maganan Allah, to ba kuma yadda za a yi a haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da ainihin wato wani. Wannan ko kowaye in dai a sama da ƙasa ne, lokacin da ake maganan girman Allah, to duk wani mai girma ƙasa da girman Allah yake. Amma idan an zo ana maganan halitta ne ba Allah ba, to a cikin halittu babu wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ainihin wato girma. Shi yasa za mu ga da ya gama cikin Suratul An'ami ko Suratul Namli sai ya ce qul alhamdulillahi, ka ce godiya ta tabbata ga Allah, wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, amincin Allah ya tabbata ga bayinsa wanda ya zaba, Allahu khairun amma yushrikun. Ku duba ku gani a aya ɗaya ya ce qulillahi qul alhamdulillahi, ya faɗi lafzul jalala, wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, sai ya ce Allahu khairun amma yushrikun. Sai ya ce amman khalaqa as-samawati wal arda wa anzala lakum minas sama'i ma'an fa anbatna bihi hada'iqa dhata bahjatin ma kana lakum an tunbitu shajaraha, sai ce a ilahum ma Allah bal hum qaumun ya'dilu. Ya sake cewa amman ja'ala al-arda qararan wa ja'ala khilalaha anharan wa ja'ala laha rawasiya wa ja'ala bainal bahrayn hajida, sai ce a ilahum ma Allah. Ya ƙara maimaita wannan lafzul jalala din, bal aktharuhum la ya'lamun. Amman yujibu al-mutarra idza da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi, a ilahum ma Allah qalilan ma tadhakkarun.
Amman yahdikum fi dhulumatil barri wal bahri wa man yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati, ya ce a ilahum ma Allah, ya ce ta'ala Allahu amma yushrikun. Sannan ya ce amman yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu wa man yarzuqukum minas sama'i wal ardi, ya ce a ilahum ma Allah. Sai ya ce qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ya rufe maganan ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'asun. To wannan Allah shi muke magana. Da haka yanzu kun ji wani abin yanzu. Saboda haka a wajen yan ɗariƙu, wannan sabon karatun da ya fito yanzu, yadda za ka iya kiran Allah ka ce masa Allahu, kamar yadda dama sifa ce ta annabi, Allah ya siffanta shi da ita, ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim. To tunda Allah ya faɗa wa annabi haka, sai mu faɗa wa annabi wannan. To a ina Allah Maɗaukakin sarki ya wassafa manzon Allah cewa a kira shi da suna Allahu? Eh, da wannan lafzul jalala ɗin, turo shi a matsayin ɗan saƙo, ya ce wanda suka yi maka mubaya'a ni suka wa, wannan shi ke lizamta cewa a kira manzon Allah da suna Allahu, ka ce Allah ya naɗa mai wannan sunan. So ba zai yiwu ba ku dinga zuwa da aƙidu na kafirci na fitar da mutane daga musulunci bayan sun shigo ciki, kuma a haka kuke cewa wai a ja baki kuma a yi shiru. To ta ina za a yi shiru? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka masu maganan cewa ana can ana riddantar da mutane, an tsaya ana rikicin, to da wannan ana shigo da wannan abun kuma kake cewa ba za a yi magana ba, ko masu wannan maganan nawa ma suke bayarwa dan a je a yi da'awar? Nawa suke bayarwa? Wace gudunmawa kuke bayarwa? Allah Maɗaukakin sarki ya shirye da mu, Allah ya sa mu dace, Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mana imanin mu, ya sa mu gama da wannan duniya lafiya. Akwai wani abu da yake muhimmi da na so in taɓa kunna shi mutane su ji shi, ba ji ba, amma bari in ban muku shi yanzu ku saurare shi. Wata rana in kun saurare shi, wata rana ma zo mu yi ta'aliki akan shi wannan abin. Bari mu kunna.
Na farko, ina zaune
A saurara da Allah wannan.
cikin ɗaki ina salatin fati, sai an ka gitta min kabarin Annabi Muhammad. Da an ka gitta min kabarin Annabi Muhammad, sai na ga wani abu ya taso sama kawa hayaki sussussussul. Idanuna na nan kwara ba inda ni kyauta, ina kallo, sai na ga an keta kabari haka, sai na ga an taso. Nan da na ga an taso, sai na ga Shehu Ibrahim ya sai ya kore ne kafafu ne na kafa a san haka kafafu suke na kabari, ya komo daidai nan wurin hannun hagun ya yi tsauni. Sai na biyu, ina nan sai na ga an kawa an jeho wani abu da gaba kawar duki, an jeho ya ɗar saso, an mulmulu an mulmulu ya faɗo. Sai na ga an buɗe shaka an mulmulu, sai na ga an yi haka wullu wullu, sai an kadiri haka daga kabari, sai ya miƙe, sai na ga Shehu Tijjani, sai ya zauna nan haka. Sai nan kamar gaban ɗakin ga ni ga kawai an keta bango, sai na ga an yi wani irin kita haka da ƙarfi, sai na ga kawai mutum kamar ba mutum ba. Ni taɗi ina kallo, ni taɗi ina kallo, ga ni zaune ba kwana ba, ido biyu, ba mafarki ba, ido biyu. Na yi sallah azhar, ina zaune ni ko idanun nan ko kyauta ban yi, ina kallon wurin, sai na ga an yi tsaye, an yi tsaye wurin da an ka cita din, kuma ga tsaye nan ga Shehu Ibrahim ya fi ga Shehu Tijjani, sai an ka zo daidai nan ga kabari tsaka, sai an ka zo daidai nan kuma an kai tsaye. Sai can sai na ga binta Rasulullahi, sai ta yi tsaye, sai ta jibe ni, ta yi murmushi, sai ta yi man hakan ga, sai ni dariya. Sai na tsaka ɗin, sai ni dole kai na ni haka, sai an kai man yoshi da tagar gaji, sai an kai man yoshi da shi, an ka je wata itanya ta yi tsayi ne ta nan gefe, sai an kai kamar an wulolo, kamar an wulolo, sai ta yi tsaye. To ta yi tsaye, sai an kai jeho man wani tsoho yana ta gewaya abu, yana ta gewaya abu, yana saukowa kawai kwadari daga, sai zuwa sai ya sha jin jikin ya kai tsaye. Sai kallo ya sake wa'yan ganin, sai ya koma ga wannan tsohon, yana ta kallo haka, yana ta kallo haka, sai ya sako wannan ƙarya, sai ya komo daidai wurin kabarin tsakar, sai ya yi tsaye. To in ga huska ta, sai zo na kai ne da yadda kai da kai ne, sai yo man tsukwa ta huskar Shehu Ibrahim. Sai na ce ba Shehu ba ne.
Ana nan ana nan sai sun kaji sahu. Binta Rasulullahi, sai ga Hassan ya zo ɗanta ya tsaye kusa gare ta, sai ga Hussein ya zo ya tsaya kusa ga Hassan. Sai Shehu Ibrahim ya tashi ya tsaya kusa ga Hussein. Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya zo ya tsaya kusa ga Hassan ga Inyas. Sai ga Shehu na Bauchi mai sunan ka kai baba, sai ya zo ya tsaye kusa ga Shehu Ahmad Tijjani. Ana nan sai ga fadar bege ta nan hangi wani duci gudan abu da kashi duka an nuhu an nuhu an nuhu an nuhu, ana gudu a guje. Sai taguwa ta zo gabana ta turje. Sai fadar bege ya sauko ya dariya ce, "Allah ya maki albarka." Sai ya sauka, sai zo ya yi tsaye kusa ga Shehu na Bauchi. Sai ga wani haske na gani, sai na ga kawai ana tuma can wurin dutse na inda Shehu wanga fada bege ya zo. Sai na ga kawai ana tuma haka, sai na ga kawai ana tuma haka, kawan mutum kawan ba mutum ba. Ina na ina ka sai ɗaya ko da ni haka na waigo, sai na ga mutum, sai na ga abu tsaye, shi ba dogo ba, shi bai cika zama gajere ba, gaba ɗaya jiki ne da warwaron kaya ruf. Sai zo kusa ga shi fadar bege ya tsaye. Sai ga Abubakar Siddiq ya taho, ga halitta, ga siga, ga ƙarfi. Duk cikin waɗannan annaba da an ka tara ba wanda ya cimma Abubakar Siddiq, sarautan Allah. Ya zo ya yi tsaye nan kusa ga Annabi Muhammad. An ka diba na yin sai ga Annabi Ibrahim, sai ga annabi, duk annabawa ana ta jerawa sahu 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 sahu, ganin ka kai kawa an yi tayin dabbobi annabawa. An kai layi gaba ɗaya, sai an kai jujuwa wata itanya dabino sai saka su. Kuma ina nan zaunan ban tashi ba, kuma ban fasa salatin fati ba. An kashe kai da itanya. Ana nan sai binta Rasulullahi sai ta zo gabana ta yi ma haka. Dan ɗanta ya zo ya yi mana cikin ɗiyanta, kowa ya zo ya gaida ni. Sai da aka kawo ran Annabi Muhammad, sai ya yi tsayi ne ya yi haka. Sai na ce wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, la haula wala quwwata illa billahi al-azim. Ce da wani laifi, wani irin sabon laifi ne ya kai haka. Sai ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar kashi uku. Sai Annabi Muhammad ya fara lullubi ya mai baya, sai ya yi man murmushi, sai wani haske. Sai na dona kaina haka, ina kaina na haka, ina kallon abin nan hasken tsananin haske, ana aza ƙwarya ta yi tsaye. Billahi lazi ana aza ƙwarya ta yi tsaye da tsananin hasken. An ka yi man nau'i da wata baranda kamar irin wacce, amma ta hita duniya, ya karama matsakaiciya mai hawa biyu. Sai ya zo ne aza kujera ya yi zaune Annabi Muhammad da fadar biki da ya shiga ta Rasulullahi, Shehu Ibrahim ya ce da Shehu Tijjani sun ka gama haka, sun kai zaune ana ta hira ana ta hira. Sai Annabi Muhammad ya ce taso mata. Ya ce to. Da na taso sai an ka gitto man annabawa haka fuskar su kasa ina shaida ma an ka gitta man su hakan ka farkon farkon gitta ka a gitta masu yawa. Ya ce bibi huska wa'yan ke san sani ce a'a. Ya ce annabawan Allah ne. Sai an ka fitar da su. Ya ce zo mu ci gaba. Mun ka tafi, ina nan zaune, sai ya tsaya biyu wuce ba. Sai an ka ɗauko masallacin Annabi Muhammad, sai an ka aje, sai gabana ina nan ji ina ta abin da na kai. An ka gitta man kabari ne gaban masallacin. Sai an ka ƙara zauɗa masallacin, sai an ka ɗauki ɗakin Ka'aba, sai an ka je kunan kusa ga masallacin, sun ka zan su biyu wuri guda. Sai an ka ce, sai ya ce man ke gama kallo? Ni ce sai jayi. Sai an ka ɗauko mana masallaci kuma na Saudiya, kuma an ka aje mana. Ni jima ina kallo. Ya ce ke gama kallo? Ni ce ya jayi. Ya koma ya ɗauko man sawu nai ga duci ya aje, ce ni ba ki gani ke san ko mina? Ce a. Ce sawu na ne. Na diba da kyau, na ce ya Rasulullahi, Allah ƙara maka daraja. Ya ce amin, Allah ya maka albarka. Ni ce amin. Ya jaye su, sai aka kama duci yawa sujada, yawa Allah sujada. Ya ce ke san ko mina? Ya ce ban san ko mina ne. Ya ce duci ne yawa Allah sujada. Sai ya ɗauki ducin da nan ya koma ya tashi, ya ce da mu mutum. Da nan wurin muka sa kai mana ta sai muka kai ɗakin Ka'aba. Ya samu buɗi ya buɗe ɗakin Ka'aba. Ya shiga, ya ce wuce ke sai ni ta bakin kowa kan ce a'a. Ya ce wuce ke ni nace a'a.
Ɗaki wanga duk wanda ya iya zuwa duniya na ji an ce sai dai ya yi gewaye ne ba a shi. Ya ce wuce kin shi sai ya kama hannu na riƙa, sai ya sani ɗakin Ka'aba yana riƙe da ni yana ta gewan ɗakin Ka'aba sai da ya ƙare yawo da ni ko ina ciki sannan ya ce da mata ya mai ya kulle. Da ya kulle mun ka hito. Muna nan muna ta tahiya sai ya ce taho mace mun ka haye wani tudu. Da tudu da kawakwali. Wurin da ya zan kawa fili sama. Sai ce ke san wanga wuri? Sun ce a'a. Ya ce in kin ji an ci yan maka sun zo suna jifa shi dan wanga wurin. Ya ce gangarki mace mun ka gangarki sai wani kwari. Ya zo ci taho ki gani, ya ɗebi wasu ruwa ga tata na raunar ya haka ya haka. Ce ke san ko me? Ce a'a. Ya ce yan Saudiya da ka zuwa suna ɗiban ruwan Zamzam su ne waɗanga. Ya ce su ne waɗanga ruwa. Sai ya zube ya ce ci gaba mu dai. To muna nan muna tahiya, muna nan muna tahiya. Mun kawo wani wuri sai muka gama da wani mutum ne mai mugun mugun kibar da ban taɓa gani ba duniya da tsayi. Da mashi ne ga hannu, da wani abu kawar laushi, da wani makakali. Sai Annabi Muhammad ya ce gacci ji tsoro, gacci ji tsoro, ko kaɗan gacci razana. Muna tahi sai mutum sai ya gama da shi ya ce ke san ko ne? Ya ce ban san shi ba. Ya ce Azra'ilu ne mai iban rayuwa. Sai ya ban magana da shi, sai Azra'ilu ya kama magana da ni. Ya ce wanga mashin da ke gani ga hannuna, wanda an makiyan Allah mai kyan Allah wanda yake gaskiya, shi zan zuwa in ta in wa caka ta tsiya in yi mai hizga ta wanga laushen shi zan za hijiyoji ne da kun ji an ce mutum na hizga hizgi su ne ka sa ina hizga ce da ƙarshen ciya ka kakar ka kakar da ya ce wanga abin da ke gani shi ne ka sa ina kankarar makoshi. Ya ɗauki sarƙa zube mai ce ga sarƙa yi mai ɗauri na walaƙanci ko da za a kai shi ya lalace bai ma sa ana taɓa jiki ne. Ya ce amma mumini sai in hidda rayuwa ce ka wannan zare-zare cikin gari. Ya Rasulullahi ya ce sa kai matafi. To har mun yi nisa mun tafi sai kuma Azra'ilu ya dace mana da ya Rasulullahi. Sai ya ce ya Rasulullahi ya ce to in wuce da ita ko? Ya ce wucewa da ita? Ya ce wai ya wuce da ni in ji Azra'ilu. Ya ce a'a ba yanzu ba kam ta kai dai ka tafi. Yana ne yana tahiya kuma mun saka kai muna ta tahowa muna ta tahowa dan da shi sai gashi kuma mun gamu da wani mutum. Mun ka gamu da wani mutumi ko shi gashi haka nan ko shi yana tsaye wuri guda. Ya ce ke san wani ce ban san shi ba. Ya ce mahadi ne mai hura ƙaho ƙasa ta naɗi. Ƙahon ya ɗauko hannuwa biyu ga rai ya yi turmi. Ya duka haka har ya ɗauko ya aza gaba ki Annabi Muhammad ya ce kankai. Ya mai da ƙaho ya aji. Ya ce lokaci ko yanzu akwai saura kuma in za a yi ranar Juma'a za a tashi kiya. Ga ni ga Annabi Muhammadu da ni da shi muka tawan ga yawon. An ka bar wannan mun ka wuce muna nan muna ta tahiya sai mun ka game da wani mutumi baki kiran wani kawan mutum kawan wata dabba wani kiri da mankara yana ɗauke da wani ƙulu ka waɗan turmi. Sai da Annabi Muhammad ya ce ke san ganin ce ba sai ya ce wani kiri da mankara ina nan tsaye da ni da Annabi Muhammadu mu daga ya gangare kabarin wata azaba ya kai mata. Annabi ya ce wanga kulan da kin ga hannu ne jariri ne. Na ce Annabi wanga kolan? Ya ce tabbas jariri ne. Ya ce bari in gwai maki takaicin abu yanzu yau gashi yau karma ce bisa ga wanga. Ya Annabi ya ɗauko shi ya ce kolan ke gashi to yayi wa gashi gawa. Ya ce ke ga kolan gaske. An ka ba wannan man kauce sai an ka shiga layin mata. Ko da man ka shiga wata an cire wanga bakin azana. Ya ce ke sa wagar an kawo gabancin? Ya ce wadda tabi'a an wuce tana motsa nan tsinti shine Allah ya zaɓi mata yamma mata sama hanci. Wata kuma bakin ta ya dawo na. Ya ce ke san wagana? Ya ce a'a. Ya ce bakin ta da ya dawo nan mai gurmuɗa miji ita tashi na dawo nan. Wata harshen ta an zazzage ke shiga shi na zazzaga ga ƙasa. Ke mu wani ya ce ke san ko ce ita ce a'a. Ya ce mai karanta ma mijinta mugun lafazi. Harshen gashi cikin masifa. Sannan ita kuma guda an jaye harshen an naɗe mata shi tana ta wuya shine hacin tsiyar kafarta. An ka ɗaure ta kaba an sa giya ɗaure ta da harshen ta. Ya ce ya Rasulullahi ya ce man wagga da kika gani haka ita kuma da an kawa hakan ga mai harshe raɗaɗa ko wace ciya ana jinta. Ita an kawa ga halitta. Man ka kuma man ka gwasa wata ita kuma ga ta tsaye amma ƙafafunta gaba ɗaya cikin masifa suke. Sai ce ki san ma'anar ganin ci a'a. Ya ce wadda in ta tambayi mijinta ga inda za ta sai ta wuce wuri ta je ta wuce inda ba a ci ba. Ita ta ƙafafun da na ɗauka na ce su a cikin masifa.
Wannan ta wuce, sai ga gwada wanga nunu sarƙa wuta, ga nunu sarƙa wuta, an sha an tafi. Sai ce ke san waganan? Ce a'a. Ya ce ma'anar waganan da ke gani, ita kuma tana raka tana sakin wannan tsutsa, cuta na shiga cikin abinci tana ba mutane suna ci. Shi a sanadiyya an kai mata wanga abu. Sannan guda ita kuma ga cinciyar gashi wa ganan ne ta miƙe ta tokar idanun mala'ikun rahama. Turaca an ka walwalo wata irin sarƙa kamar farfasi an ka caka mata sina ta wuta an ka sha. Ita kuma guda ta mulmulu abu kawar taiki, taikin masifa na bala'i mai sata hacin miji. An koro ta da bulolin wuta, an kora ta da sauri za a kai ta wuta. Ita kuma guda mai leƙen garka haka tana leƙe, ga ta tana leƙe, ga huskata ta hakan ga, amma gaba ɗaya huskata ta cikin masifa take. Su ko yan wuta suna kukan a ba su ruwa su sha, an ɗauko ruwa ga kohi an ba su, amma fuskar ta zaɓace ta zakuta cikin kohi, kuma an kace ruwan sai sun sha su. Yace kuma ruwan sai an sha su, ina kallon su gani ga Annabi Muhammad. Sannan kuma wannan ta wuce. Yace ke san wanga? Ya ce a bari haka ne. Sai a ci gaba. Sai mun ka sa kai kuma ya wuce, mun ka wuce. Ya ce mun ka je wurin siraɗi, hawan siraɗi. Sai ya ce ke san wanga wuri? Eh, ya ce a bari haka. Siraɗi yanda kaga tahiyar karanga tsakaɗi ne kawai da haka yake. Faɗi ne bai wuce takaicin haka ba. Siraɗin an miƙa shi ya tafi, ya tafi, ya tafi, ga riyojin bala'i ƙasa. Nabi Muhammad ya ce ba da kyau ki gani, ke ga siraɗi na wanda za a hawa, amma mumini ya wuce bai tantance ba. Ya ce munahukin Allah ya yi garje-garje, ya yi ƙulla-ƙulla, ya ƙuƙƙulce, ya halaka ga jiki ne kuma sannan ya faɗa wutar. Ji shugaban halitta. Shi ya ce haka. Mun ka kirge da ni da shi. Sai an ka tafi kan muƙaddis. Mun ka iski an kai man nau'i, ga rana an sako kawar ruwa, ga mutane saka. Ga aljannu na bi mutane, ga dabbobi na bi ma aljannu, ga mala'iku sun gewaye. An sako rana, ga kai ya wani irin ja ta kwanya na ta tsawarwata. Annabawan Allah sun koma tudu suna kallo. Ubangiji ya koma wanga gehe da kujera ta yana zaune. Ya yi zaune. Ana na ana kallo suna kuta mai suna kuka suna cewa waga azaba ta yi tsanani ya Ubangiji. Mai rabon a bashi aljanna a bashi, mai wuta a bashi wuta ya san inda ya kama gama ta yi tsanani a sauƙaƙa mai. In ji masu tsayuwa. Tabbatan. Wannan ta wuce. Sai Allah ya ce, sai Annabi Muhammadu ya ce yanzu tsaya tsaya na in tafi. Ne ya tsaye kwakwan makadis. Ya shiga ya tena yana larabci yana karatu yana kiran Allah. Ya ce ya Ubangiji ga halitta ta na zo da ita ce akwai wata halitta wadda ta kai gare ka. Ya ce ko ba ta kai gare ni ba akwai wadda kusa kai gare ni tunda ta nuna su garin ta nuna kwana garin ta nuna tana suna tana son jini na. Ya ce to don hakan gani ku na lamanta na amince mata na zo gare ka ka ta ganka. Ya ce bai hito ba. Ji Ubangiji Allah. Yana yin hakan ga da sanar da dabaru da komai da komai sai saka Ubangiji gaba. Ya zo hakun maƙaddis ya hau kujera ga nan tsaye ga Annabi Muhammad sai ga Ubangiji gaba. Annabi Muhammad ya ce in duba da kyau in ga mahalicci na. Ga ni ga mahalicci na billahi allazi la ilaha illa huwa. Na ga Ubangijin da ya halitta. Ya ce in yi kwana mata mun kayo kwana mun kauce. Mun kayo kwana mun kauce.
Annabi Muhammadu.
Mun kai kuna mun ka wuce ke. Annabi ya ce mu buɗe ido na in gani. Gaba ɗaya duk halittar da a duniya an ka fara ƙasa. Duniya matacci ne. Ga matacci na wasu tsuguni, ya ce wa'yan na tsuguni wa'yan mayu na ci ne. Wa'yan na kwangwaci mutuwa Allah ce. Sannan ya da ƙasa ya rufe. Ya mai da ƙasa ya rufe. Da mun ka wuce ke wurin, muna wuce kewa wurin, mun ka kawo kuma wani wuri, ya ce in tada kaina bisa. Ni tada kaina bisa.
To kun ji wani a gurin jazaba ta kama shi, kuka yake na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. So ita cikin bayananta kun ji ta ce Annabi ya kama mata hannu, sannan a cikin bayananta har Allah subhanahu wa ta'ala ta gani. So maganan cewa Annabi ya kama mata hannu, wannan ba zai tada hankalin 'yan ɗariƙu ba. Magana cewa ta ga Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin da suke tare da Annabi, Annabi ya ce mata wannan shine mahaliccinki, duka duka wannan ba matsala ba ne a wajen 'yan ɗariƙu. Bal ma lokacin da take ba da labari ga waɗanda suke zaune, wani ma jazaba ce take kama shi yana kuka yana Annabi Muhammadu.
Ya buɗe sama ta ɗaya, ya buɗe sama ta biyu, ya buɗe ta uku, ya buɗe ta huɗu, ya kai ta biyar, ta shida. Ni ce ya Rasulullahi ban gani. Gaba ɗaya ke ce ta. Ya ce hawa wace ce, na hannu wuce ke. Maka dana iske mutum biyu. Ya ce ke san magana? Ni ce ban san ta bace, na Amina ta ce mahaifiyata. Ya ce ke san magana? Ni ce ban san shi ba. Ce magwana. Ya ce yiwu wa ga kwana matahi. Mun ka shiga saman bakwai. Ya ce ke san waɗanda kai ne wurin mata ne? Ya ce ke san gani? Ce ban san su bace, iyali na ne. Amma iyalan amma ba a kwatanta mai irin su ba. An dai kai iyali. Ya ɗauki zane ya naɗa ganwo, ya naɗa ganwo, ya aza ga kai. Ya ɗauki ƙwarya da kura ya aza ga kai. Ya ce zauna a yi maki wani abu kai. Sai ya ɗauka duk da ya kewaya suna shan hura, sai guda ta ce kaji munafiki. Ta ce ma Annabi Muhammad. Eh, kaji munafiki. Ya karkace ya mai gefe guda, ya hisan guda ya bata tashi ta fushi guda. Ya ce ke duku to abin tun da ya ɗauki asali. Tun da ya ɗauki asali. Ya ce shi ne sani ci ne makura ko wace iri ta an dame ta kuma daraja ta sai an gare kasanta. In ji Annabi Muhammad. Sannan yan mayai yana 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 biyar shi na riƙe sama an mun ka kawo ƙarshe. Mun ka kawo ƙarshe da shi. Sai ya kama ni ya riƙa ya runguma ce alhamdulillah. Alhamdulillah. Yadda ni so da ke ɓoye Allah, Allah ya cika mana hina.
Kun ji wannan tana ba da labari Annabi ya kama hannunta a farko ya rungume ta, sannan ta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma fa wannan fa ba wai fa tana ba da labari a mafarki ba. Ko a mafarki mace ta ce ta yi mafarkin ta ga manzon Allah ya rungume ta, kun san akwai rashin mutunci a ciki ai. Ga hadisin da na Aisha tana faɗa cewa tun da manzon Allah yake bai taɓa taɓa hannun wata mata ba ƙarƙashin maganan mubaya'a. So amma a gurin 'yan ɗariƙa fa wata mace ta fito ta ce Annabi ya rungume ta, Annabi ya taɓa jikinta, Annabi ya yi mata kaza, ita su duk a gurin su wannan ba cin mutuncin manzon Allah ba ne. To bari mu ci gaba da jin.
Soyayya da ni da ke ta samu. Yace duniya, duniya wanda duk ya taho duniya zai kai kamar ki. Allah ya zaɓi ki. Yace in ki ce ki kwaɗi ko da zuci mutum ya buɗe baki yace ƙarya kika, yace ya rantsa da rai ne, ya rantsa da zatin Allah ba shi ba rahama Allah. Ko shi awa.
Kun ji wannan maganar da ta faɗa, wai Annabi ne ya rantse da Allah. Maganan Annabi ya rungume ta da labaran da ta bayar an yi ta an je gurare da ita, da maganan Annabi ya riƙe hannunta, da maganan ta ga Allah. Duk mutumin da kuma ya ƙaryata to ba shi ba rahamar Allah. Wani mu ci gaba da
Yace daga cikin magana kada ki kwaɗi wani in ya gagganta guda yace a'a, yace yana kalle ki ko cikin zuciya kwaɗi ya rantsa da zatin Allah ba shi ba rahama Allah. Ko shi awa. Muna nan mun ka hito. Mun hito ɗanga. To sai ta nan wurin ya ce moto shi ya wuce. To ya wuce din yana nan zaune amma yana nan yana kallo na na murmushi. Ya ce na nan na kallo na ta neman na fara ribire na kallo na Allah ya mata albarka. Yana nan da an yi biyu da uku ya kalli ni sai dariya sai ce Allah ya miki albarka. Fara ribire. Duk inda yake tare da Allah.
Duk inda yake tare da Annabi Muhammad haka yake, kuma duk inda zai yawon nan, wannan wajibi ne ba su taruwa. Muna nan ana ta hira ga, ana ta hira ga, sai gashi an koma buhuwa da hawan ga mahalkin ga a bashi haka nan ci. Sai na yanzu ina nan na sallar la'asar, ina lazimi, sai Annabi Muhammad ya ce to son ya kai ya wuce da ni godiya wurin Ubangiji. Yanzu na yi la'asar, ke son ya kai ya wuce da ni godiya wurin Ubangiji. Ya ce yanzu yanzu wuce da ni. To mun tahi ɗan ni dai sai da mun ka sauran Allah. Ni ce ya Rasulullahi, mu muka ya ce taguwa. Ni ce na muka ce wata sara'i nan mun ka ya mun ka iske Ubangiji zaune kamar zaman da mun ka isko shi na farko. Ya ce
Wai sun je sun samu Allah zaune, sai ka ce wani mutum. Amma ko da za ta ce ta je sun samu Allah a zaune, tun da dai tana ba da labari ne, darajar Annabi take faɗa, ai bata ce wa annabin Allah ba ne. To a gurin su 'yan ɗariƙa wannan ya halatta, duk abin da ta faɗa wa Allah subhanahu wa ta'ala wannan ba mushkila ba ne. Allah ya kiyaye.
Eh, Ubangiji na zo godiya saboda kayan na ji daɗi, na kuma gode. Wadda ni roƙata ta ganka kan lamanci ta ganka ita ta ni ta horin godiya. Yace Annabi Muhammadu ka so yi mata, ka lamanci mata, ni ko na so yi mata, na lamanci mata abada. Yace in hijabi sa mata hijabi. Yanzu la'asar an kai wanka, Annabi Muhammad ya anshi hijabi ya sama ni, in ji Ubangiji Allah ya samu.
Sun je sun samu Allah a wani guri a zaune, ko da aka je ba ko ba hijabi ne a jikinta, wai Allah ne ya ce wa Annabi ya sa mata hijabi, manzon Allah ne ya ɗauki hijabi ya sa mata a jiki. Kai ka ji dan Allah. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Bari mu ci gaba da jinta. So su a gurin su duk wannan kazaman zantukan da take faɗa ba keta mutuncin manzon Allah bane, saboda in aka ce za a taso ma wannan a ce ta yi ba daidai ba, to yanzu kwanan nan wanda ya bada labarin cewa a Faransa shi Ibrahim ya je gidan disko, an kunna wutar disko na walƙiya, 'yan mata na rawa, aka zo ana ganin shehi bai kamata ya zauna inda ake disko ba, ya tashi ya ce a'a, a ƙyale shi. A wannan wutar disko da take wulƙitawa a hotel a inda mata ke rawa, manzon Allah yake gani a ciki, ya za a yi da isu? Kaga ba yadda za a yi ai. To shi yasa ba a isa a fito a ce wannan ƙarya ba ce take, domin shehunan da ake ganin su ne waliyai nan ba ta farko suna da irin waɗannan ƙazaman zantukan. Bari mu ci gaba da
Hijabi yace ke tabbata sayyada, wanda ya sake kiran shi ba sunan ki haka nan ba jahili ne. In ji Allah, ba wani ba, Allah ya faɗi wa. Yace duk
Kun ji Allah subhanahu wa ta'ala shi ne wanda ya ce ta tabbata sayyada, duk wanda ya ce mata ba sayyada ba to ya tabbata jahili. Ta ce in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To bari mu
Cikin annabawa babu wanda ya isa tun karuwan gauri sai Annabi Muhammad. Annabawan Allah sun ka duka sun ka kwanta ma haka cikin su sun ka ce na samu ga daraja ga Annabi Muhammad. Saboda babu wanda duk cikin annabta da an kai ba annabi bai taɓa ɗaukar wani sai ya kwatanci Allah tare da shi ba ko cikin iyanai. Amma ni gani ya kwatanci Ubangiji kashi biyu da ni.
To kun ga ta samu darajar da ko cikin 'ya'yan manzon Allah, in Shehu Tijjani jikan manzon Allah ne, to ita wannan ta samo darajar da ko Shehu Tijjani bai samu, dan an je inda da ita ko Shehu Tijjani ba a taɓa zuwa da shi ba, sai ita kaɗai aka je da ita wannan gurin. Allah ya kiyaye. Bari mu ci gaba da jinta.
Allah ya ɗauki hijabi ya bashi, ya ce ya sama.
To.
Ya samu hijabi, ya ce na tabbata sayyada.
Kun gani, Allah ya ce manzon Allah ya sa mata hijabi, Annabi ne ya ɗauki hijabi ya sa mata da kan shi, saboda haka Allah ya ce ta tabbata sayyada daga wannan ranar. Allah ya kiyaye. Bari mu ci gaba da ji.
Sayyada, na tabbata sayyada, haka za a kira ni. Ce ba ta yiwa a kira ni sunana, ya ce in faɗi ga in izgilan da ruhi sayyada ne. Allah ya zaɓe ni, ya ce mani ya gafarta man da ni da uwayena. Na ce ya gafarta man, ce i. Na ce haka kawai da ni da uwayena ɗaya, ce i. Na ce Annabi Muhammadu bai yi man ba. Ya ce akan na ce na dace bai yi man ba. Yanzu ka nemi gafara ɗaya ka bani ni ɗai. To in na ce na zauna shi mijina fa. Rahaman nan sai an lalabo ta da ni da mijina. Ya ce ya tsere inda kike.
Azumin da kika duk wata ki ta dawai. Kin riƙe sallah ba ta rufe sallah ce. Kin yi biyayya ga mijinki, in ya shigo da kaya ba ki barin ya aje. Ba wani za a yi ki abin da ya muna sai abin da Allah ya kawo, kuma in na yi mai lahi ga yanan zaune sai in roƙe shi ya hima. Ya ce to don haka tun da ki haka rahama ta tabbata gare ki har abada. An ka doko ma ƴan matan hura aini 70,000. In ji Annabi Muhammad. Yalla ya ta gaba ya ce in diba an gani. Ya ce na tabbata cikin sa har da tashi.
To kun ga ita wannan ta ga matan hurul ain, sannan an riga an saka ta tun daga duniya, duk wanda ya ganta ya ga hurul ain, tana daga cikin 'yan matan hurul ain. Bari mu ci gaba da jinta.
Faɗan Allah ne. Ya ce to yanzu wanda duk ya iya kiran ki tabban tabban duk inda yake sayyada. Haka sunan ki yake. Kuma in ji Allah ya faɗi wanka. Ya ce kuma shi ma yana cikin mutuwar soyayya ta tun da Annabi Muhammad ya so ni. Ya ce ga ni ke gane ni, ni na halicce ki, na halicce rayuwarki. Ya ce kuma wanda ya taɓa kwasanto na in ba wanga shugaban halitta ba, yanzu ku yayo jami'in ki ya taho da ke ni kuma ke samu rahama har abada. Da ke da uwayenki da uwayen mijinki da ke da mijin naki duk na gafarta muku. In ji Ubangiji. In ji Ubangiji. Kuma ya ce sako kowane iri ne in ya baka ni na shiya kowane iri ne a gabatar da shi. Ya ce na malam Abu mai gyaran rediyo a samu a zage wanda ya dage. Ya tafi ya ce ya faɗo mashi ya ta isa da nan kin girma ne da arziki kuma motsi. Baba ko yanzu ya man maganan nan. Ya yi man maganan nan. Ya ce a faɗa mashi bai san izala nan saboda bai gari izala ba ya batta. Ya dawo motsi ba.
Ko wani malam Abu mai gyaran rediyo, to wai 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 annabi ya bata saƙo ya dawo ya ci gaba da wazifa, lallai fa annabi bai san izalan nan. Allah ya kiyaye, bari mu ci gaba.
Ko yanzu ya yi mani. Kuma kai ma babanka na gaida kai. Nasiru, babanka na gaida kai. Yana nan tsauni. Alhaji mijin su inna Huwala yana nan tare da baban su Nasiru. Suna nan tare. Yana gaida ku baba. Ka ga dai mai jakkai. Alhaji Musa, baban gishiri, Malam mai kawari, Malam na Shiduwa, Malam Shehi, Malam Isa, Dan Sani. Basiru gane na gidan na dole. Da ɗan ɗan mata wagga, da ɗan ɗan gata. Gata. Rakiya, da ɗan ɗan Rakiya wanda ya rasu makaranta an kace. To shi ya yi mafara ya ce yana bai da uwa ta Rakiya mai masa. Kuma yana wurin zaune. Gaba ɗaya waɗanda da wani wanda aka ce mai rihin nan wurin wanda ba a gani. Na abagga. To da yake ko ya kwaɓe ya ce in gani duk inda na kasu. Kuma yana nan babu gani Allah ba ni ikon duk in gani. Ka ji mai jakai da ya kai. Ka koro man jakanka. A'a, guda uku za ka koro ma. Ya ce cikin su zan zama har abada. Kuma yanzu gaba ɗaya duk waɗanda da annan wurin. Kai Nasiru ya ce ƙara jaddada ma addu'a, sadaka, dan Allah dan Annabi ku dage da ya mashi. Kuma ya ce ƙananan iyan nan da ya bari an amuna na mashi, an amuna na masu tana kai mai. Tana kai mai ga zuciya ku yi hattara. Ya ce in faɗa maku kuma na faɗa maku. Shi kuma Alhaji ya ce yana gaida ku duk da iyalaina. Babansu Alhaji yana nan zaune, Alhaji na 'yan sani. Yana nan zaune, suna Alhaji Garai. Yana nan zaune. Duk gaba ɗaya waɗanda annan ba wanda ba a ga yau ba. Mai gawari ya ce ya suma ya ga ɗane nan zaune. Ya ce ya so ya gane zaune, wallahi ga su nan wurin. Kuma wallahi sun matallahi ga su ina magana da sun magana sai in yi da su.
To wannan kun ji ba tare da dogon ta'aliki ba, na bar shi ne mutane su saurara su ji. In aka ci gaba da barin addinin musulunci a haka ya tafi, to na rantse da Allah musulunci zai koma da shi da kiristanci ba su da bambanci. Kai kowa ya zo ya shirya shirmansa, ya shirya tatsuniyarsa, ya zo kuma ya ce daga Allah ne. Saboda haka ta ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ta ga manzon Allah, sannan manzon Allah ma ya sa mata hijabi, ya kama hannunta ya rungume ta. Duka wannan ba illa ba ne. A To tunda aka ce Shehu Ibrahim Inyass yana ganin annabi a gidan disco, a wata gidan disco ya ce ya ga annabi a ciki, to me kuma ya rage ita ma don ta faɗi wannan a ciki? Me matsala a ciki? Saboda haka wannan shine, Allah ya shiryar da mu. Saboda haka masu maganan cewa ana zuwa a je a kiristantar da mutane, wani ya samu dama, eh, dama ya samu. Mun ji kai da kake wannan maganan, sai ka duba ka gani nawa ka ba mu a matsayin gudunmuwa mu je mu yi aikin addini. Ko mu kana ganin mu kaɗai Allah zai tambaya, kai ba zai tambaye ka ba? Sannan abu na biyu, idan ya zamanto akwai irin waɗannan a cikin gida, a shigo da mutum musulunci, to ai bai da bambanci. Kawai wancan cocin ta turanci ce sai ya batta ya dawo yana zuwa wata da sunan ta musulunci da Hausa, ana yin wani abu wanda yake da alaka da addini. Amma ko shakka babu, irin waɗannan aƙidun da ake zuwa ma al'umma da suna, rantse da Allah, wallahi ba za ka mutu ba kana kan musuluncin manzon Allah wanda Allah ya aiko annabi da shi. Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka wannan shine, kasancewar akwai wancan abin ba shi ke nuna kuma wannan ɓannar da ake shigowa da ita ba shikenan kuma mai watsi da ita mu tafi waccan rigiman. Ka tafi can waje kana ƙoƙarin ka tare waje, sannan kuma a sake rusa gidan a lokacin da dama a gidan akwai wanda suke ƙoƙarin sai sun rusa gidan. Saboda haka musulmi su yi ƙoƙari su koma su rayu akan Ƙur'ani da sunna akan fahimtar mutanen kirki na farko, su ne sahabbai, sai a zauna lafiya. Wannan ita ce magana gaskiya. Kuma duk wani matsiyaci maƙiyin Allah da ka sani, wannan addinin, wannan asasin guda uku shi yake yaƙa: Ƙur'ani da sunna akan fahimtar mutanen kirkin farko wanda suka fara yin addini duk inda suke a duniya. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya tsare mu, ya raba mu da ainihin wato sharri na bid'a da kuma 'yan bid'a. Wallahi ba za mu daina yaƙatta ba har sai lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya ara mana na numfashi ya ɗauki, sannan za mu daina. Wannan shine abin da yake. Saboda haka in ka ce a shiga daji a je a yi da'awa, nawa kake bayarwa a je a yi da'awa? Wace gudunmawa kake ba mu a matsayinka na musulmi mu je mu yi da'awa? Yadda kake so ka rayu, kana da mata da komai da komai, wanda kake cewa su je su yi da'awa su ma suna da wannan matsala. Kai kana da iko ka tafi naka harkokin na rayuwa dan kada ka tozarta, su kuma ba su da iko su je su wasu harkokin na rayuwa. Ku ba ku shirya me za a je a riƙe mutanen da za su je su yi da'awa ba, su bar da'awar wasu wanda Allah su bar abin da suke, wasu wanda Allah ya ɗora musu nauyin su su tozarta. Kai kana so ɗanka yi makaranta, shi wanda zai ji da'awar shi ɗansa kare yi makaranta. Kai kana da mata kana so ta ci abinci, wanda zai je da'awar ɗansa matarsa kada ta ci abinci ta tozarta. Ba ku shirya me za a yi ba na aji a yi da'awar a riƙe su, wayanda za su yi da'awar a riƙe su. Kawai kowace gudunmuwa ba ka iya ba, amma kana cewa ai ba a ji an yi kaza ba, ba a ji an yi kaza ba. Sana abu na biyu, ba ku hana wayanda suke fito da wayannan miyagun aƙidun ba da wayannan maganganun, sai kuma ku ce shikenan wayannan abubuwan shikenan duk a ba su a watsar, sai a tafi wancan. Kai baka ba da gudunmawa a wancan ba, wannan da ake shigowa da shi kuma ba ku yi magana ba masu fito da waɗannan miyagun aƙidun su daina. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya yi mana albarka ga baki ɗaya, Allah ya sa mu gama da wannan duniya ainihin wato lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sai mun haɗu an jima insha Allah a karatun littafin Ashi'a al-Isni a Shari'a wa Tahriful Qur'an da izinin Allah. Sai mun haɗu in an jima.